Kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani shirin rahotannin Almizan TV wanda ni Fatima Hassan zan gabatar. Shirinmu na yau zai nufi garin Gumau na ƙaramar hukumar Toro a jihar Bauchi, inda Mu'assasatu Shuhada Ammar bin Yasir yankin Jos suka ziyarci garin don ganawa da 'yan uwa akan al'amarin haƙƙin shuhada'u. Wakilinmu Aliyu Aminu Gumau na ɗauke da ƙarin bayani.
Malam Abubakar, wakilin Mu'assasatu Shuhada, ya yi bayanin dalilin zuwansu, ya fara da cewa wannan ziyarar ba don komai ba ne sai don ƙara tunatarwa 'yan uwa muhimmancin tallafawa iyalan shahidai da kuma nauyinsu a kanmu da ya zama wajibi a kanmu da mu yi musu hidima. Bayan haka sai gabatar da babban baƙo mai jawabi, Hujjatul Islam Sheikh Adamu Tsoho Jos, yake jawabin ƙarfafa 'yan uwa akan al'amarin abin da ya shafi shahidai, ya shafi iyalan shahidai. Malam ya ja hankalin 'yan uwa akan taimakawa iyalan shahidai. Malam ya taɓo batutuwa da dama akan al'amarin iyalan shahidai. Al'amarin shahidai ba ƙaramin aiki ba ne a kanmu, don ya zama wajibi ne a kanmu mu kula da iyalan shahidan, mu sani nauyinsu ya rataya ne a kanmu, ya zama wajibi da mu ɗau takalifinsu, su ji kamar ba su rabu da mahaifansu ba, don ba wasu ba ne za su zo su yi musu, ba wasu ba ne za su zo su yi musu, mu ne za mu yi musu. Malam yana cewa Malam Zakzaky Hafizahullah shi ya fara assasa haƙƙin shuhada tun a ranar da a fara samun shahidai, ya ce mu ne waɗanda za su dinga ɗaukan nauyin 'ya'yansu baki ɗaya, ya kasance tun a zangon na ɗaya ka samu ka sauke haƙƙin sauran watanni ya kasance lafilfili, ya kasance maka lafilfili. Inda a ƙarshe malam ya yi kira ga 'yan uwa da a ci gaba wa jagora addu'a da duk abin da ya kamata don samun lafiyan shi da shi da mai ɗakinsa Malama Zinat da ma sauran 'yan uwa gabaki ɗaya, da kuma Allah ya dawo mana da jagoranmu a cikinmu, Allah ya fitar da shi a cikin zaluncin azzalumar hukumar Najeriya, sannan a yi addu'a a sallami kowa. Ƙarshen rahoton kenan, Aliyu Aminu Almizan TV daga ƙaramar hukumar Toro ta jihar Bauchi, tarayyar Najeriya.
Aliyu Aminu Gumau, muna godiya da wannan rahoto. Kuma da haka shirin namu na wannan lokaci ya zo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Fatima Hassan nake cewa mu haɗu a shiri na gaba.